Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Gata. Babi na 8. Amma har yanzu Kulwa bata je ƙauyensu ba tun lokacin da ta baro shi rabanta da ƙauyensu. Shi yasa wani lokacin take jin kewar mahaifinta ya kama ta. A ɓangaren Jiniyo kuwa, abin nasa babu sauƙi, sai ma sake gaba da yayi. Sai dai yanzu haka ya dawo hutu gida daga ƙasar Ghana. Misalin ƙarfe 11:30 Bobo ya zo gidansu. Da ƙyar Jiniyo ya tashi ya fito, yana sanye da dark brown ɗin wando iya gwiwa, ya sa 'yar body hug baƙa a jiki, an rubuta "Why always me?" Kunnensa kamar kullum da ɗan kunne a jiki, wuyansa kuma ya sa sarƙa. Ko wayarsa bai ɗauka ba ya nufi inda Bobo yake. Motarsa ya ɗauka ƙirar Optima, kalar ta ruwan toka. Tare a cikin motarsa suka fita shi da Bobo. Kallon Bobo ya, ina son shiga BUK domin na ga yadda su nasu 'yan matan suke. Dariya Bobo ya, mu je, ni ma akwai wanda zan gani a ciki. Suna tafe Jiniyo yana ba wa Bobo labarin budurwarsa, malamar su wadda ta mace a kansa. Suna shiga suka fara cin karo da ɗalibai iri-iri. Admin block suka yi parking, Bobo ne ya fita ya nufi wani ofis. Shi kuma Jiniyo yana cikin motar yana sauraron waƙar D'banj. Yana jin waƙar yana bi. Kamar a mafarki ya hango Kulwa su biyu sun fito daga cikin wani ofis. Ta jikin motarsa suka zo za su wuce. Burin ya buɗe ƙofar motar ya fito ya sha gabansu. Dukansu sai da suka tsorata saboda yadda ya sha gabansu, kamar wanda suka yi masa laifi. Kallo ɗaya Kulwa ta yi masa ta gane shi, amma ita abokiyar tafiyar tata bata san ko waye ba saboda ba saninsa ta yi ba. Kallon Kulwa ya yi, ta ɗan yi ƙiba kuma ta sake zama budurwa cikakkiya. Tana sanye da leshi blue da farin hijabi mai hannu. Takalminta ma fari ne, so yanzu kin zama budurwa, babu maganar saka uniform ko? Ya faɗa yana kallon ta. Kallonsa ta yi ta basar, malam lafiya? Ido ya ɗan kashe mata tare da duban ƙawar tata. Baiwar Allah, ɗan ba muri za mu yi magana. Tafiya Maimuna S alƙali ta yi ta bar su a tsaye. Baki gane ni ba? Dan Allah ki bani lambar wayarki za mu yi magana. Ni fa ba ni da waya, kuma dan Allah kar ka sake kula ni saboda mutane suna gani na da mutunci. Yanzu kuma idan suka ganni da mai ɗan kunne a tsaye za su yi min fassara, kuma mutunci na zai ragu a idonsu. Ras ya ji gabansa ya faɗi. Anya ko wannan yarinyar za ta so shi? Ya tambayi kansa. Oh, dan na sa ɗan kunne da can shine mutuncin ki zai zube? Ba su kaɗai ba, har wannan kayan jikin naka duk suna iya janyo min zubewar mutunci. Ok, to yanzu dai ki bari mu yi magana. Da wa? Da ke mana. A'a, ka bari duk lokacin da kai shiga irin ta mutanen kirki sai ka zo mu yi magana. Tana gama faɗar haka ta wuce shi ta yi tafiyarta. Gosh, ya faɗa tare da dunƙule hannunsa ya naushi iska. Cikin mota ya koma, duk jin zaman yake ya ishe shi. Wato kenan idan na cire chain ɗin nan da ɗan kunnen nan za ta tsaya ta saurare ni? Kamar wannan shigar da na yi ne ba ta so. Zancen zuciya ta yi har Bobo ya zo ya same shi. Jikinsa a sanyaye ya ja motar suka fita suka nufi gida. Yana zuwa gida ya faɗa a kan kujera a falo. A lokacin Mom ba ta ciki, tana side ɗin Dad, nan ya zauna har ta zo ta same shi kamar marar lafiya ya zama. Jiniyo, lafiya? Mom ta tambaye shi cike da ruɗu. Lafiya lau Mom, Dad ya dawo? Ya dawo ɗazu. Mom, don Allah manyan kaya nake so tun daga shaddoji har yaduka. To Jiniyo, ni ma dama na daɗe ina son na ganka da irin kayan da 'ya'yan manya suke sakawa. Amma tun da yanzu da kanka kana so shikenan, bari ina zuwa. Ɗaki Mom ta shiga ta ɗauki wayarta ta kira tailor ɗin da ke yi mata ɗinkin. Yana ɗauka ta ce da shi ya je kasuwa ya siyo wa Jiniyo shaddoji masu tsada da haɗaɗɗun yaduka ya ɗinka masa. Idan an gama an kawo za ta biya kuɗin. Murna ta fara yi, oh Jiniyo an fara girma da hankali. Da alama yanzu natsuwa ta soma shigarsa. Falo ta koma inda yake. Tana komawa ta same shi yana waya da Tima Big Girl. Zama ta a kusa da shi. Kansa ya ɗora a kan cinyar Mom. Mom, yanzu idan na samu mata za ku yi min aure? Me zai hana Jiniyo na, ai zan so na ga matarka da 'ya'yanka. Amma Mom, ni fa ba yaro ɗaya zan haifa ba, ni da yawa nake so. Shafa kansa Mom ta yi, Allah ya amsa Jiniyo. Dama yanda kake kai ɗaya a gidan nan, Allah ya sa yara da yawa za ka haifa. Amin Mom. Farin ciki ne ya shiga ransa domin sai yanzu ya ji yana son yin aure, kuma ya ji yana sha'awar ya fara saka manyan kaya. Kwana 2 Jiniyo yana gida babu inda yake zuwa, har sai da aka kawo masa kayansa. A ranar ya yi wanka ya shirya cikin shadda sky blue mai tsada, bai sa ɗan kunne da sarƙa ba, sai da ya sha turare sannan ya yi wa Mom sallama ya fita. Kallonsa Mom ta yi, to ko dai Jiniyo ya fara neman auren ne? Motar sai ya ɗauka mai kyau ya nufi BUK, ko ta kan Bobo bai bi ba. A admin block yau ma ya yi fakin. Yana nan zaune yana tunanin abin yi, kamar daga sama sai ya hango su Kulwa su uku, wadda suka fito daga wani ofis.
Sai raba ido take ta inda za ta ga Jiniyo, domin tun da abin ya faru kullum idan ta zo school ba ta samun natsuwa. Duk tunaninta Jiniyo fushi ya yi. Ranar kasa bacci ta yi saboda tana gudun kar ya suɓuce mata. Yana ganin su ya fito daga cikin motar. Ganinsa kawai ta yi a gabansa, amma tuni ta gane shi. Kallon juna suka fara daga ita har shi. Ya yi kyau sosai, ya yi wani irin kwarjini. Ga shi da kalar 'yan gayu, domin kana ganinsa ka san ɗan gayu ne. Barka da fitowa, ya faɗa cikin muryarsa mai tsananin daɗi da zaƙi. Kallon ƙawayenta ta yi, ku yi gaba sai na taho, ina zuwa. Suna wucewa ya kalle ta. Please mu shiga daga cikin mota. Wurin naku ya yi hayaniya da yawa, ni kuma ba na son ta. Kamar ba za ta shiga ba, sai kuma dai ta ga rashin dacewar haka. Gidan baya ta shiga, shi kuma yana gaba a mazaunin direba. Malama, har yau fa ban san sunanki ba. Sunana Hauwa, ta faɗa a hankali. Kai kuma ya sunanka? Sunana Abdulrahman. Sunanka Jiniyo dai, ta faɗa tana kallonsa. Eh, wannan sunan da mom ɗina take kira na da shi ne. Kallonsa Kulwa ta yi, da alama dai yana ji da mom ɗin nan nashi. Sannan kuma tana gatale shi a bisa dukkanin alamu. Mai Jidda, me yasa kika ƙi saurara taron nan? Sai da ta ɗan yi jim sannan ta ce masa, ka ga nan ai wurin mutane ne da yawa. Kai kuma ranar a yadda ka fito gaskiya bai dace ba. Amma yau dressing ɗinka ya yi daidai da na mutanen kirki. Amma idan ka ji haushi ka yi haƙuri. No, ba haushi na ji ba, wallahi daɗi na ji. Yadda kika faɗa min gaskiyarki kuma na ji kin burge ni, shi yasa nake son ki zama friend ɗina idan har ba zan takura miki ba. Ɗan murmushi ta, ba na yin abota da maza. Amma kai ba zan ƙi ba, saboda me? Saboda wani dalili. To na gode da wannan alfarma da kika yi min. Ki bani lambar wayarki. Ai na faɗa maka bani da waya. Ok, idan na siyo miki za ki karɓa? A'a, ai a gida ne har yanzu ba za a bar mu mu riƙe wayar ba. To ba damuwa, zan iya zuwa gidanku? A'a, ba za a bar ni na fito ba. To zan riƙa zuwa nan ɗin, babu damuwa, sai ka zo. To yanzu zan je na tafi, sai na dawo. Ok, babu damuwa. Na gode. Fita ta ta nufi wurin da ƙawayenta suke, shi kuma Jiniyo sai da ya daɗe a zaune kafin ya tafi. Tafiya Kulwa kawai take, amma tunanin Jiniyo ne yake ratsa ta. Ko da ta je wurin ƙawayenta ma tambayar ta suka fara yi, wai ina ta samo wannan mai kyawun? Murmushi kawai ta yi, mijina ne, ta faɗa ba tare da ta sani ba. Mijinki? Sai a sannan ta san maganar ta fito a cikin ranta ta ce, Allah ya amsa, domin abokinsa da matar Jiniyo ya kira ni ba zan taɓa mantawa ba. Ummi ma da na bata labarinsa ce min ta yi mijina ne. Duk a cikin zuciyarta take waɗannan bayanan. A ɓangaren Jiniyo kuwa, wurin Bobo ya nufa bayan ya bar wurin Kulwa. Labarin Kulwa ya fara ba wa Bobo. Bobo in banda dariya babu abin da yake yi. Tun daga wannan ranar Jiniyo yake zuwa wurin Kulwa a makarantarsu. Yanzu sun yi matuƙar sabo da junansu, kuma sun shaƙu, kowa yana tsananin son ɗan uwansa, amma har yau babu wanda ya furta. Ita Kulwa tana ganin a matsayinta na mace ai bai kamata ta ce tana son sa ba. Shi kuma Jiniyo yana ganin shi duk wanda ya yi mata ita ce take cewa tana son sa, amma shi baya furta wa mace kalmar so, sai dai idan ba da gaske yake ba, sai ya faɗa, amma shi baya cewa mace yana son ta. Yau ma tsaye suke a jikin motarsa, yana sanye cikin farin boyel, ya sha kyau har ya gaji. Duk wanda zai wuce sai ya kalle su, amma mafi akasari Jiniyo suke kallo ba Kulwa ba, domin Jiniyo ya haɗu iya haɗuwa, komai nasa ya tsaru. Kallon hannunsa Kulwa ta yi, Jiniyo, ya kamata ka yanke farcenka, ka ga yadda ya yi zaƙo-zaƙo. Oh, zan je na yanke sai na koma gida. Mom ɗina za ta yanke min. Yanken farcen ma mom ce take yi maka? I, ni fa komai mom ɗina ce ke yi min. Ke bari ma ki ji, ni ko abinci mom ɗina ce ke bani. Wallahi babu abin da nake yi. Yanken farce, abinci da sauran waɗannan small small abubuwan duk mom ce ke yi min. To kuma idan ka koma Ghana waye ke yi maka? Farce Patricia ce ke yanke min. Take Kulwa ta haɗa rai ta ɓata fuska. Wace ce haka? Jiniyo, wai me yasa kai baka jin tsoron mace ta taɓa ka? Babu kyau fa. Wallahi akwai wani hadisi da na taɓa karantawa da mutum ya taɓa matar da ba tasa ba. To ke wai wa ya ce miki taɓa ta ne? To in ba taɓa ta kai ba me kai? Allah ya baki haƙuri, ya baka haƙuri dai. Amma don Allah ka samu Islamiyya ka riƙa zuwa kana jin hadisai da fassarar littafi mai tsarki. Na gode da wannan shawara. Zan bar ki haka, zan je gida, kin san jibi zan je Ghana. Gabanta ta ji ya faɗi saboda sai duk ta ji hankalinta ya tashi da zai tafi. Ina son ka Jiniyo, ta faɗa a ranta. Me yasa za ka bar ni? Ta ƙara faɗa a cikin ranta. Sai na zo sallama gobe. Ok, babu damuwa. Sallama suka yi ya tafi.
Tun da ya je gida ya zauna ya yi tagumi domin ya rasa yadda zai yi da son Kulwa da ke a zalzalarsa. Gashi shi kuma ya rasa dalilin da ya sa yake nauyin bakin sanar mata da sirrin ranshi. Washe gari haka ya shirya yana cike da damuwa ya nufi BUK, amma ƙananan kaya ya sa, ya yi kyau sosai. Amma sumarsa tana nan tuli guda ya kasa askewa, domin yana son sumar nan baya jin zai iya aske ta. Inda suka saba zama yau ma a nan suka zauna. Kowannensu zuciyarsa cike da ƙuncin rabuwa da junansa da za su yi. Kamar marasa lafiya suka ɗan taɓa fira. Kallon ta Jiniyo yayi. "Kin ga gobe zan koma Ghana." "Eh, na sani, Allah ya kai ka lafiya, sannan kuma a koda yaushe ka rinƙa tuna haƙƙin Allah a kanka. Ka tsare haƙƙoƙin Allah da suke kanka." "Insha Allah," ya faɗa yana kallon ta da idanuwansa waɗanda suka ɗan yi ja. Ita kanta Kulwa ji take kamar ta fashe da kuka. Sanin idan ya ci gaba da ganin Kulwa zai iya yin kuka a gabanta ya sa shi mata sallama ya tafi. Hawaye ne suka sauko a kan kumatunta. Duk yadda ta so dannewa hakan abin ya ci tura. Dole sai da Jiniyo ya ga kukanta. "Me abin kuka?" ya faɗa cikin dauriya, da yake shi namiji ne, shi ya sa shi bai yi kukan ba. Amma yana yin na zuci. Ta ce, "Ban san me yasa nake kuka ba," ta faɗa tana share hawayenta. "Kar ki damu Jidda, zan dawo nan da 3 months," ya faɗa yana ɗan murmushin dauriya. Motar ya ja ya tafi, yana tafiya Kulwa ta ɗauki shirginta ta nufi gida. Tana shiga ɗakinsa ta fara kuka. Dama lokacin Ummi ba ta nan, hakan ya ba ta damar yin kuka son ranta. Gashi duk irin son da take wa Jiniyo ta kasa sanar da ko Ummi saboda tsabar zurfin ciki. Shi ma Jiniyo yana zuwa gida ya shige ɗakin sai ya zauna. Wani irin ƙunci yake jin ya lulluɓe shi. Amma bai san abin yi ba. Yana nan zaune har Mom ta shigo ta same shi. Zama ta kusa da shi ta ja shi a jikinta ta rungume shi. Hawaye ya fara yi. Da sauri Mom ta kalle shi. "Jiniyo, me yasa kake kuka?" So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.